Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a labaran PMB TV da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Farko ga kanun su. Kotu ta soke babban taron PDP wanda ya zaɓi Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar. Gwamna Dikko Raɗa na jihar Katsina ya ce sauya shekar gwamna Yusuf zuwa APC zai ƙarfafa haɗin kan arewa maso yamma. Faransa da Chadi sun ƙulla yarjejeniyar ci gaba a tsakanin ƙasashen su. Wakilan Raheem Sterling suna tattaunawa da ƙungiyoyi bakwai na matakin gasar zakarun Turai wanda ke son ɗaukar ɗan wasan. Wata babbar kotun tarayya da ke Ibadan ta soke babban taron jam'iyyar PDP da aka gudanar a ranar 15 ga watan Nuwamba na shekarar 2025 a jihar Oyo, inda aka zaɓi Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar PDP. Kotun ta kuma haramta wa Turaki da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar ci gaba da bayyana kansu a matsayin shugabanni na PDP a matakin ƙasa. A hukuncin da kotun ta yanke, an tabbatar da cewa kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar, wanda Sanata Samuel Anyanwu ke jagoranta, shi kaɗai shine halastaccen kwamitin gudanarwa na PDP har sai an gudanar da babban taro na ƙasa da doka ta amince da shi. Gwamnan jihar Abia Alex Otti ya bayyana cewa jihar na ɗaukar matakan dogaro da kanta wajen samar da wutar lantarki domin kaucewa matsalolin yawan faɗuwar babban layin wutar lantarki da Najeriya. Da yake magana da manema labarai a fadar gwamnatin jihar a jiya Alhamis, Otti ya ce Abia na zuba jari a fasahar sauya shara mai lalacewa zuwa makamashi, tare da ƙaddamar da shirin gwaji na samar da biogas a jami'ar aikin noma ta Michael Okpara da ke Umukedi. Gwamnan ya kuma tabbatar da cewa hukumar kula da wutar lantarki ta jihar Abia ta karɓi ikon kula da harkokin wutar lantarki daga hukumar ƙasa tun a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar da ya gabata, lamarin da ya baiwa jihar cikakken iko kan samarwa da kuma raba wutar lantarki. Ya ƙara da cewa an amince da tayin jihar na sanya ƙaddarorin wutar lantarki daga kamfanin raba wutar lantarki na uku, wato EEDC, inda ya jaddada cewa matakan da ake ɗauka za su tabbatar da wadatar makamashi, 'yancin kai da rage tasirin katsewar wutar lantarki a jihar baki ɗaya. Gwamnan jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yammacin Najeriya, Umaru Dikko Raɗa, ya bayyana sauya shekarar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC a matsayin mataki na dabaru da zai iya ƙarfafa zama lafiyar siyasa, haɗin kai da kuma cigaban yankin. Raɗa ya ce sauya shekarar Yusuf na nuna kishin ƙasa da jajircewa a wani lokaci da ake da buƙatar ƙarin haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya domin tunkarar ƙalubalen tsaro, tattalin arziki, zamantakewa da kuma matsalolin da ke addabar yankin baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Ibrahim Kola Muhammad ya fitar a ran Laraba, Raɗa ya ƙara da cewa sauya shekarar za ta zurfafa haɗin kai da gwamnatin tarayya tare da ƙarfafa aiwatar da ajandar Renewed Hope ta shugaba Bola Tinubu domin amfanin jihar Kano. Yayin da yake jaddada muhimmancin rawar da Kano ke takawa a ɓangaren siyasa da tattalin arziki a yankin arewa maso yamma, Raɗa ya nanata cewa shigar Yusuf APC zai ƙarfafa haɗin kan yankin, daidaita manufofi da haɗin gwiwar aiki tsakanin jihohi. Ya ce wannan sauyin mataki zai ƙara inganta haɗin kai a muhimman fannoni kamar tsaro, sauya fasalin noma, masana'antu da bunƙasa matasa, tare da inganta samun shirye-shiryen tarayya na fannin zuba jari. Wani jigo a jam'iyyar APC, Faruk Aliyu, ya ce Arewa ba za ta amince da tikitin shugaban ƙasa na Kirista da Kirista ba, yana mai cewa hakan zai nesanta masu kaɗa ƙuri'a daga Musulmi a yankin. Aliyu ya bayyana haka ne a wata hira da Arise Television, inda ya ce jam'iyyar za ta dogara ne da adadin ƙuri'u da tsarin al'umma wajen yanke shawarar tikitin zaɓenta, yana mai jaddada cewa Musulmi sun fi yawa a arewacin Najeriya. Ya ƙara da cewa sauya ɗan takarar Musulmi zuwa Kirista a Arewa na iya jawo wa APC matsala a zaɓe. Yana mai cewa rikicin da ya biyo bayan tikitin Musulmi da Musulmi a 2023 ya ragu, kuma ba a nuna wariya ga Kiristoci a ƙarƙashin gwamnatin tarayya ba. Kalaman nasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara kan tikitin APC na 2027, bayan gargaɗin da ministan al'adu da ƙirƙira Hannatu Musa ta yi cewa cire mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga tikitin jam'iyyar zai iya jawo jam'iyyar illa a zaɓukan 2027. Gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya ce gwamnonin jam'iyyar APC ba su damu ba da yunƙurin tsige gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, yana mai jaddada cewa duk wani tsari na tsigewa dole ne ya bi matakan doka. Sule ya bayyana haka ne a shirin Politics na Today na Channels TV, inda ya ce lamarin yana gaban kotu kuma ba za a tsige gwamna ba ba tare da bin ƙa'idojin doka ba. Ya ƙara da cewa hukuncin kotuna da matsayar babban alƙalin kotu na jihar Rivers sun dakatar da shirin tsige Fubara a halin yanzu.
Don haka babu abin da zai sa gwamnonin APC shiga cikin fargaba. Game da rikicin cikin gida na jam'iyyar a jihar Rivers, Sule ya ce APC ce kaɗai ke da alhakin warware matsalar, ba ƙungiyar gwamnonin APC ba. Ya ce wannan shine karo na uku da aka yi yunƙurin tsige Fubara cikin ƙasa da shekaru 3, lamarin da ke da alaƙa da rikicin siyasa tsakanin sa da Nyesom Wike. Fubara dai ya ci gaba da kiran jama'a da su kwantar da hankali, yana mai nuna ƙwarin gwiwa cewa doka za ta yi aiki kamar yadda ya kamata. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai na JTF da sauran hukumomin tsaro sun samu nasarar ceto wani fasto wanda aka sace mai suna Reverend Johnson Anayo Enugu a jihar Enugu. An sace faston ne daga gidansa da ke unguwar Emizo a ƙaramar hukumar Udenu a ranar 29 ga watan Janairu da misalin ƙarfe 1 na dare, yayin da wasu 'yan bindiga suka mamaye gidan nasa. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce sojojin da ke garin Udenu sun bi sawun masu garkuwa da faston bisa bayanan sirri da suka samu, inda daga bisani suka yi musayar wuta da 'yan bindigar a wato a yankin na Itapolo. Musayar wuta tsakanin sojoji da 'yan bindigar ya yi sanadiyyar mutuwar mutum ɗaya daga 'yan bindigar, lamarin da ya baiwa sojoji damar ceto faston da aka sace cikin nasara. Ƙasashen Chadi da Faransa sun amince da ƙarfafa dangantakar tattalin arziki ta hanyar farfaɗo da haɗin gwiwa bisa ga girmamawa da muradun juna, kamar yadda gidan jaridar Alwihda Info mai zaman kansa ya rawaito. Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya gana da takwaransa na Faransa Emmanuel Macron a birnin Paris na Faransa a ranar 28 ga wannan wata a ziyara ta abotan aiki, inda ya tafi ƙasar bisa gayyatar Macron. Cikin wannan tsari, shugabannin ƙasashen biyu sun amince da jerin shawarwari da za su zama taswirar farfaɗo da haɗin gwiwar Faransa da Chadi a fannoni da suka shafi cigaban ƙasashen biyu. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce rundunar sojin Rasha ba ta kai hari ba kan cibiyar samar da makamashi na ƙasar a daren jiya, sai dai ya zargi Moscow da amfani da makamai masu linzami wajen kai hari kan gidajen ajiyar kayayyaki mallakin wani kamfanin Amurka da ke yankin Kharkiv da kuma ci gaba da kai hare-hare kan gidajen al'umma. Tun da farko Rasha ta ce ta amince da daina kai hare-hare a Kiev, babban birnin ƙasar, har zuwa ranar Lahadi bisa umarnin shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai mai magana da yawun fadar Kremlin bai fayyace ko ana nufin wato birnin baki ɗaya ba ko kuma kawai cibiyoyinta na samar da makamashi. Isra'ila ta sanar da cewa za ta buɗe mashigar Rafah ta Gaza a ranar Lahadi saboda al'ummar ɓangarorin biyu su riƙa shiga da fice. Ana ganin wannan muhimmancin ci gaba ne a yayin shirin tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas da Amurka ke jagoranta a mataki na biyu. Sai dai za a taƙaita adadin mutanen da za su riƙa bin mashigar a kullum. Amma sake buɗe mashigar zai baiwa dubban Falasɗinawa marasa lafiya da waɗanda aka jikkata damar zuwa ƙasashen ƙetare domin neman lafiya. Isra'ila ta ce za ta tantance duk mazauna Gaza da ke son komawa har sau biyu kafin a ba su izinin shiga yankin. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta kori babban jami'in diflomasiyyar Isra'ila, inda ta bai sa'o'i 22 da ya bar ƙasar. Ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje ta Afirka ta Kudu ta ce matakin ya biyo bayan abin da ta bayyana a matsayin take haƙƙin dokokin diflomasiyya da ba za a aminta da su ba, wanda ke ƙalubalantar ikon mallakin Afirka ta Kudu kai tsaye. A cikin wata sanarwa, hukumar Afirka ta Kudu sun zargi gwamnatin Isra'ila da amfani da shafukan sada zumunta wajen kai hari ga shugaba Cyril Ramaphosa. Sai dai sun ce ofishin jakadancin Isra'ila bai sanar da su ba lokacin da manyan jami'an Isra'ila suka ziyarci ƙasar. A sashen wasanni kuma, a yau Juma'a 30 ga watan Janairu ake tsara jadawalin wasannin cike gurbi tsakanin wato tsallakawa 'yan wasanni 'yan shekara 16, wato zagaye na biyu na gasar cin kofin zakarun Turai ta kakar bana. A ranar Laraba da ta gabata aka fafata wasan ƙarshe na wasan rukuni na gasar zakarun Turai ta bana. Babban wasan da ya ja hankali a daren shine wasan Benfica da Real J Madrid, inda ƙungiyar Jose Mourinho ke horaswa ta doke Madrid. Benfica na neman nasara ne a wasan da ta ƙwallaye da yawa, kuma abin da suka samu kenan, inda ƙungiyar ta Benfica ta doke Madrid da ci 4-2. Wakilan ɗan wasan gefe na Ingila Raheem Sterling mai shekaru 31, wanda ya bar Chelsea a farkon makon nan, sun tattauna da ƙungiyoyi bakwai na matakin gasar zakarun Turai wanda ke son ɗaukar sa. Tottenham na da ra'ayin ɗaukar Sterling, wanda yanzu haka bai da ƙungiya, kuma kocinta Thomas Frank yana maraba da wannan yunƙuri. To, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na PMB a wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da ku za mu karanta muku wasu daga cikin kanin labaran da kuka ji.
Kotun tarayya ta soke babban taron PDP da aka zaɓi Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar. Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina ya ce sauya shekarar gwamna Abba Yusuf zuwa APC zai ƙarfafa haɗin kan arewa maso yamma. Faransa da Chadi sun kulle yarjejeniyar ci gaba a tsakanin ƙasashen guda biyu. Wakilan Raheem Sterling suna tattaunawa da ƙungiyoyi bakwai na matakin gasar Turai waɗanda ke son ɗaukar ɗan wasan domin taka leda a cikin ƙungiyoyinsu. To, da wannan muka kawo ƙarshen labaran na PMB a halin yanzu, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wasu sabbin labaran. Da fatan za mu yi da lafiya.